Samu riba suke samu.
To laifin na su ne ko kuma na su 'yan majalisar da suka yi
Laifin na 'yan majalisa ne suka jira musu ido, watakila akwai fahimtar juna tsakaninsu da 'yan majalisa. Amma ba haka ba, akwai ƙasar da ake wa sakarci irin wannan? Ka dube ni, in sai pole, in sai waya, in sai transformer, kuma ka kawo mini bill. Don rashin kunya kuma idan ban biya bill ɗin ba ka zo ka yanke mini. Sannan wutar da zan sha ba za ta wuce ta ₦3,000 a wata ba, sai ka kawo min 10,000. Saboda shirme, saboda rashin wayewa da gidajenci irin na waɗannan ma'aikatan KEDCO ɗin. Ha bai kamata ba. Ku ba mu wuta mu biya ku, ba ku ba mu wuta ba, ba za mu biya ku ba.
To yanzu me mafita kenan, tunda ana ganin cewar abin kullum ƙara lalacewa?
Alhaji, babu mafita illa kawai mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana shugabannin da za su ji tausayin mu, su taimake mu, su taimaki addinin mu, su taimaki ƙasar mu. Wannan addu'ar da za mu ci gaba da yi kenan. Amma ina tabbatar maka magana wutan nan tun lokacin Obasanjo ake. Tiriliyan nawa ta ci na dala? Lokacin Obasanjo ta ci kuɗi. Lokacin Umaru ta ci kuɗi, lokacin Goodluck ta ci kuɗi, lokacin Buhari ta ci kuɗi, gashi lokacin Bola Tinubu tana cin kuɗi. Tiriliyan nawa ake kashewa? Amma minista na lokacin Buhari ce ko site ɗin ba a taɓa zuwa ba. Amma maƙaryacin minista ɗin nan na wuta na lokacin, Fashola, ca ice an gama aiki 2 bisa 3. Amma sai gashi site ɗin ma ba a taɓa zuwa ba. Rabon site ɗin da gini tun lokacin Obasanjo ina shugaban ƙasa. Aka je aka gina wasu ɗakuna. Amma duk an cinye kuɗin, ina kuɗin suke, ƙanina? Sun cinye, sun waware. Amma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah baya bacci. Ubangiji, wanda duk ya ci haƙƙin 'yan Najeriya, ya Allah ga ka gashi. Idan shugabanni sun fi ƙarfin mu, Allah ba su fi ƙarfin ka ba. Allah kai ne alƙawari, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Muna son zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Watan duk wanda bai son zaman lafiya jaki ne shi. Rashin zaman lafiya, ka duba yanzu inda Sudan take. Ka duba yanzu inda Afghanistan take. Ka duba yanzu inda Syria take. Ka duba yanzu inda Yemen take.
Ga Libya.
Ka duba yanzu inda Libya take. Ka duba yanzu inda Congo Kinshasa take. Ka duba ƙasashe ga su nan. Ka duba Central Africa. MT23 ne ko M menene?
M20.
M23. Duk ƙasashen yaƙe-yaƙe ya lalata su. To mu ma ɗin ka duba yadda muke da 'yan Boko Haram. Ka duba inda Niger take, ka duba inda Mali take, ka duba inda Burkina take. Duk ba masu zaman lafiya. To duk mahalukin da zai ƙirƙiro rashin zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, ya kamata gwamnati ta turmushe shi. A kama su, a je a kare su da gaggawa. Irin waɗannan yaran, jami'an tsaro ku zuba ido, DSS ku zuba ido, police ku zuba ido, ko yaya kuka ji wani abu ya faru, ko kuma 'yan unguwa ku fito ba munafunci ba komai. Yaran suwana suwana suna so su ta mana da hankali a unguwa. A zo a kama su. Ai munafuncinmu da tsoronmu shi ya sa har waɗannan irin yaran makafin yaran jahilai suke samun dama. Su zo su ce za su ruɗe ƙwaƙwalen masu hankali a lokacin da su ba su da hankali. Idan da muna kishin junanmu, mu haɗa kai da jami'an tsaro, duk wanda zai kawo mana rashin zaman lafiya a jihar mu ta Kano a kama shi. Duk wanda zai kawo mana rashin zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ko ka furta magana ko da a siyasa ta rashin zaman lafiya, a kama mutum. Kowa zaman doka yake. To yau duk waɗannan ƙasashen ba sa zaman lafiya. Shikenan mu yadda muke da yawan nan, yadda ka san ai maka haka muke da yawa. Kana jin idan bala'i ya samu Najeriya, Allah kiyaye, Allah ba zai jarrabe mu da wannan bala'i ba, akwai ƙasar da ta isa ta karɓe mu a Afirka? To dan me ba za mu zama masu hankali ba? Dole ne mu zama masu kishin ƙasa, mu zama masu kishin kanmu, ba kishin abin da za mu sa a aljihunmu ba.